Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a daidai wannan gabar. Duba da cewar tuni aka fafata wasanni a cikin waɗannan jerin wasanni a ranar Asabar ɗin nan. Yayin da a ranar Lahadi ma dai za mu yi duba na tsanaki dangane da jerin wasanni da za a fafata. Duba da cewar a ranar Lahadin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta kasance a fafata wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya za ta taka leda a daidai wannan gabar a yayin da ake ci gaba da tunkarar lokaci mai matuƙar muhimmanci a wannan kakar. Mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu nasara, ita ma dai Tottenham Hotspur ta doke abokiyar karawanta. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Bournemouth ne ta shammace ta ta doke ta a filin wasan ta na Vitality da ci tak mai ban haushi. Za mu duba waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Kazalika a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid bayan an zira mata ƙwallo ta dawo ta samu nasarar doke abokiyar karawanta a wannan kara da suka yi a daidai wannan gabar. Za mu dubi wannan karawa na Real Madrid da Espanyol kafin kuma mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a ranar Lahadi, da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda kace. Mu fara daga saman teburin gasar. Yayin da a saman teburi mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta amfani da damar da ta samu na rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Inda halin yanzu tazarar makin ya koma tazarar maki 2 bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke abokiyar karawanta da ci tak mai ban haushi a filin wasa na Selhurst, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. A kowane lokaci karawa da Crystal Palace karawa ne wanda yake ba Manchester City matsala. Indiya za ta tunkari Crystal Palace tana fuskantar ƙalubale sosai, wanda a karawan da suka ranar Asabar mun gani ta fuskanci wannan ƙalubale. Manchester City mai horas da ita abin zai baka mamaki yadda ya fidda jerin 'yan wasa mutum huɗu na baya ga baki ɗayan wasa ne wanda suke murza leda a ɓangaren tsaron baya na tsakiya. Ruben Dias, ɗan wasa Manuel Akanji tare da Nathan Ake wanda ya taka leda a gurbin lamba 3, sai kuma John Stones wanda suka kasance tare a tsakiyar wato tsaron baya tare da ɗan wasa wato Manuel Akanji kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk da haka da jerin 'yan wasan ba su fuskanci wani ƙalubale ba. Duba da cewar mai horas da 'yan wasan Manchester City ya sa 'yan wasansa sun mamaye ƙwallo a wannan kara gabaki ɗaya. Sun riƙe ƙwallo sun hana Crystal Palace kai wani hari na musamman wanda zai kawo musu ƙalubale a daidai wannan lokaci da suke karawa da ƙungiyar ta Crystal Palace. A ƙarshe yaya ta kare? Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira a bugun da kai mai tsaron gida shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester City ta rage wannan tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yayin da halin yanzu ɗan wasa Erling Braut Haaland tuni ya zira ƙwallo 27 a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Erling Braut Haaland yana jin zaransa, ko in ce ƙwallo 28. Erling Braut Haaland yana jin zaransa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Yana taka rawar gani, yana ci gaba da yin duk na ganin cewar Manchester City ta rage tazarar da ke tsakaninta da Arsenal. Amma fa kalubalen da City take fuskanta ya fi ƙarfin dan wasa Erling Braut Haaland shi kaɗai ya shawo kan wannan matsala. Yayin da ƙungiyar da a halin yanzu ta riga ta fahimci cewar lokaci ne mai matuƙar muhimmanci yanzu. Dama ya kamata a ce ta fara samun hanyoyi da ya kamata dinga samun nasara. Tunda har yanzu ba mu ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da muka sani ba. Dan akwai matakin da aka kai in har Manchester City da muka sani ne kafin ka ankara ƙungiyar za ta farfado ta fara taka da yayin da ya dace kamar yadda mai horo zuwa Pep Guardiola da magoya bayan ƙungiyar suke so, kuma su samu nasarar doki abokan karawansu cikin sauƙi. Amma yanzu Manchester City da gumin goshi mafi akasarin lokuta take sha doki abokan karawanta da kuma samun nasarar kwasan maki uku akan abokan karawanta a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Manchester City a 'yan kwanaki masu zuwa, bayan irin 'yan ƙalubale da take fuskanta, yayin da a daidai wannan gabar ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal zuwa tazarar maki 2 a daidai wannan lokaci. Yayin da a ranar Lahadi ita ma Arsenal din za ta murza leda a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi karawar Arsenal da Fulham nan ba da jima ba, inda mun zo wato sharhi dangane da wasanni da za a fafata a ranar Lahadi mai zuwa. Kazalika a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur, ka san dama ita yau ta faɗi ne gobe ta tashi, musamman in tana kara da manyan ƙungiyoyi. Amma abin mamaki a ƙarshen wannan mako karawanta da Nottingham Forest, ƙungiyar ta samu nasarar doki Nottingham Forest har da ci 3-1. Dan wasan ta Harry Kane dai shine a halin yanzu ke yunkuri na ganin cewar Ya rage tazaran da ke tsakanin jerin 'yan wasa da suka fi zura ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duba da cewar Erling Braut Haaland yana ci gaba da tserewa tun da tun ya kai ƙwallo 28, Harry Kane kuma yanzu ya zura ƙwallonsa ta 20 a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga za a iya cewar dan wasa Harry Kane shine yake yunkuri na ganin cewar ya sa mun ga muhimmancin wato cewar ba wai Erling Braut Haaland yana tserewa ba ne, akwai mai bin sa. Kuma mai bin Harry Kane fa abin da zai baka mamaki Marcus Rashford ne, ƙwallonsa 14 ne kacal, ƙwallo shida tsakaninsu da Kane, ƙwallo takwas tsakanin Kane da Harry da wato Erling Braut Haaland. Kaga ko akwai aiki kenan, akwai jan aiki a gaban jerin 'yan wasan da ke ci gaba da yunkuri na ganin sun lashe takalmin zinare a ƙarshen kakar wasa a ɓangaren zira ƙwallo. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur bata ba da kunya ba a wannan karo, duba da cewar a makon da ya gabata mun gani ta ba da kunya a karawar da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves kenan, bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kamar yadda ka gani a 'yan makon da suka gabata. Mako na gaba ta sha kashi a karawan da ta ɗaya daga cikin ƙananan ƙungiya a gasar ajin Premier, kai har ma a gasar cin kofin FA. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United, bayan Tottenham ɗin ta doke Chelsea, Sheffield United ta kore ta a gasar ajin wato FA na ƙasar Ingila. Amma da alama daidai wannan lokaci dai ƙungiyar, duba da cewar mafi akasarin lokuta mutane sun shaidi Manchester City ko ce Tottenham Hotspur ɗin na cewar idan an zo wannan mataki ƙungiyar ta san sirrin fafutukan neman shiga cikin jerin kungiyoyi guda huɗu na gasar, na ganin sun dangana gasar ajin wato zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, wanda shine abin da ake ganin Antonio Conte yake yunkurin yi a daidai wannan lokaci tare da wannan ƙungiya ta Tottenham, kuma kan yi sanya suke taka leda kamar yadda ya kamata. Idan baka manta ba, a kakar da ta gabata lokacin da mai horar zuwa Antonio Conte ya shigo cikin wannan ƙungiya, ƙungiyar tana mataki na takwas, amma sai da ya san yadda ya suka farfado suka tashi kuma suka dangana suka kare a mataki na huɗu. Idan baka manta ba, gurbin Arsenal suka karɓa a cikin wannan tawaga na jerin kungiyoyi da suka dangana gasar ta wato ajin zakaru ta nahiyar Turai. Ga dai Tottenham Hotspur ta fara farfadowa daidai wannan lokaci, tana ci gaba da yunkuri na ganin ta makale a wannan mataki na huɗu, ta samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United su ma suke ci gaba da yunkuri na ganin sun samu ɗaya daga cikin waɗannan gurabe a cikin jerin kungiyoyi na farko a gasar. Ina ga dai zuwa yanzu kan za a iya cewar Arsenal, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Manchester United gurbin su ya riga tabbata gaskiya. Sai dai mu jira mu ga wace ƙungiya ce za ta iya shiga cikin jerin kungiyoyi hudun na farko wanda za ta samu wannan gurbi na huɗu na ganin ta dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Na san magoya bayan Chelsea za su ci gaba da kallon wannan tattaunawa suna ci gaba da lashe baki, duba da cewar ƙungiyar su ta farfaɗo a daidai wannan gabar. Dan tuni Chelsea ta lashe wasanni uku a jere a wato wannan mako da muke shirin karkarewa. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai bayan ta doke Leeds United, ta doke Borussia Dortmund a filin wasan ta na Stamford Bridge, ta dangana filin wasa na King Power na Leicester City, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City har da ci 3-1. Jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea gaskiya sun farfaɗo a daidai wannan lokaci. Dan wasa Kai Havertz da alama ya dawo kan ganiyansa kuma ya fara gano sirrin taka leda tare da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayan suka na tsawon lokaci da mai horaswa Graham Potter ya fuskanta, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin mutane da suka soki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da irin wasa da suke takawa da kuma abin da shi mai horaswa Graham Potter yake a daidai wancan lokaci, na fahimci cewar fa da akwai sauran aiki a gaban ƙungiyar, duba da cewar mai horaswan kamar ya gano matsalan da ke faruwa a ƙungiyar ta Chelsea wanda aka yake ba su ƙalubale. Idan ka dube yanayin an da abubuwa suka kasance a baya bayan nan, ina ɗaya daga cikin mutane da suka sanya alaman tambaya dangane da jerin 'yan wasan gaba na Chelsea lokacin da suka zo karawa da Borussia Dortmund na cewar ba za su iya zara kwallaye na ganin ƙungiyar ta kai ga gaci a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ta kai bantanta da dangana a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final ba. Chelsea ta shammaci duniya ta zara kwallaye biyu, ga karawa da Leicester City ta shammaci Leicester City har ƙwallo uku ta zira a ragar ƙungiyar. Kuma dawowar Mateo Kovacic gaskiya yana tallafa wannan ƙungiya, tun da gashi muna ganin 'yan wasa Enzo Fernandez wanda suka zuba kuɗi fan miliyan 106 suka ce fano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, shi ma ya fara gano bakin zaren kuma yana taka leda kamar yadda ake tsammani. Da alama dai Chelsea ta dawo kan ganiyanta a daidai lokacin da ya dace, amma fa akwai sauran aiki a gabanta. Akwai karawa da Arsenal, akwai karawa da Manchester United, kuma akwai wasanni a gasar cin kofin zakaru zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final. Har yanzu akwai sauran aiki a gaban Graham Potter. Watakila wannan nasarori da Chelsea take samu ka iya farfado da karsashin ƙungiyar na ganin cewa sun shirya tunkarin waɗannan wasanni masu muhimmanci. Amma fa gaskiya ina ga damanta na lashe kofi shine matsalan, amma dai Graham Potter watakila yana ƙara sayan lokaci ne daga mahukunta.
Da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga abubuwan da za su ci gaba da gudana a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Mu dangana filin wasa na wato Anfield, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, abin mamaki, kwanaki 6 bayan ta casa Manchester United da ci 7-0 a filin wasa na Anfield, ta dangana filin wasa na Vitality, ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth wanda take kasan teburi a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila ta doke Liverpool da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasa Philip Billing ya zira shine tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool ta sha kashi a wannan karawa. Abun mamaki ne gaskiya. Bayan dukawa Manchester United da ci 7-0 kwanaki 6 fa kawai a tsakani. Kwanaki 6 kawai ga Liverpool ta sha kayi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth. Ban sani ba, watakila a cikin zukatansu ko suna tunanin karawa da Real Madrid ne suna tsoro ko kuma menene oho. Amma dai gaskiya abin kan abin mamaki ne. Har bugun da kasi mai tsaron gida dan wasa Muhammad Salah ya samu ya barin wannan bugun da kasi mai tsaron gida bayan kwallaye bi shi ma da ya zira a ragar ƙungiyar Liverpool dai a daidai wannan lokaci a wannan kakar, kamar yadda ake faɗa a turanci, inconsistency shine abin da yake damun su. Ba sa iya taka leda yau su samu nasara, gobe ma su sake taka leda su samu nasara. Amma a cikin kanka idan ka zanna kai tunani, duk wata ƙungiya da ta doke abokiyar karawanta har da ci 7-0, za ka yi tsammanin ai wasan ta na gaba za ta samu nasarar doke abokiyar karawanta, sakamakon cewar wannan wasa da suka fafata ya ba su ƙwarin gwiwa, ya ba su dukkan abin da suke buƙata, kuma duba da yunkuri da suke na shiga cikin jerin kungiyoyi huɗu na farko a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila na tunkarin kakar wasa mai zuwa, ƙungiyar tana za ta jajirce na ganin ta ci gaba da taka leda yadda ya dace. Amma fa Liverpool ba haka abin yake ba. Lokaci mai matuƙar muhimmanci ta fara kwafsawa, kuma duk bayan wannan duka da ta Manchester United, gashi yanzu tana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Filin wasa na Santiago Bernabeu, Real Madrid za ta karɓa kuncin ƙungiyar ta Liverpool. Akwai aiki a gaban Liverpool gaskiya. Ko a tunani ko a mafarki ban yi tsammanin Bournemouth za ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kara da suka yi ba. Amma aiki dai ya rage ga Jurgen Klopp, ya rage ga jerin 'yan wasan ƙungiyar ta wato Liverpool a daidai wannan gabar. Dan gaskiya FC Bournemouth sun ba su matsala ko shakka babu, kamar yadda suka ba da matsala wa Arsenal a makon da ya gabata. Da alama dai a wannan karan sun kafa tarko kuma Liverpool sun kama Liverpool a wannan tarko da suka dana a filin wasan su, yayin da su ma suke ci gaba da yunkuri na ganin sun farfado dan ganin sun kasance a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila a kakar wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga FC Bournemouth tare da ƙungiyar ta Chelsea ta wato Liverpool kai afuwan a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Mu tsallake wannan karawa da Liverpool ta sha kashi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato AFC Bournemouth a filin wasa na Vitality, mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta taka leda a gasar, duba da cewa ita ne ƙungiya ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da ke fafutukar neman lashe wannan kofi. Real Madrid bayan ƙwallo da aka zira mata a ragadi ta dawo cikin wannan karawa inda ta doke abokiyar karawanta na wato Espanyol ɗin da ci 3-1 a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kamar yadda ka sani dai, sai da aka fara zira ƙwallo a ragar Real Madrid kafin dan wasa Eder Militao ya dasa ƙwallo kuma ya warware wannan ƙwallo, Vinicius Junior shi ma ya zira ƙwallo na ganin cewa Real Madrid din ta tafi hutun rabin lokaci ci 2-1 a gaba. Bayan hutun rabin lokaci da aka da ƙarshen wannan wasa, Marco Asensio shi ma ya ƙara ƙwallo inda Real Madrid din ya tabbata cewa ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol da ci 3-1. Real Madrid a daidai wannan lokaci dan wasan ta Vinicius Junior ya ƙara tabbatar da duniya cewa har yanzu yana kan ganiyarsa, har yanzu ludayinsa yana kan daho, har yanzu dan wasa ne shi wanda a kowane lokaci yana iya ba da furci a kowane karawa da kungiyarsa ta Real Madrid take na ganin ƙungiyar ta samu nasara a karawar da take a kowane wasa. Dan wasan ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Espanyol a wannan kara da suka yi a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lamarin yadda ke, Real Madrid ta shirya ta hanyar da ya dace na ganin ta tunkari Liverpool a wasan zagayen na 16 a gasar ta cin kofin zakaru karawa na biyu da za su yi. Kuma ƙungiyar ta Real Madrid wannan nasara ta samu yana da matuƙar muhimmanci, duk da cewa a tsakiyar fili akwai sauye-sauye da mai horarwa wato Carlo Ancelotti yayi. Akwai sauye-sauye a gaba na ɓangaren zira ƙwallo, babu Karim Benzema, amma duk da haka ƙungiyar ta samu hanyoyinta na ganin cewa ta doke ƙungiyar ta Espanyol a wannan kara da suka a filin wasa. Dan wasa Aurelien Tchouameni ya taka rawar gani. Idan ka ƙwallon da ya kwaso Eder Militao da sata da ka, zaka ce tabbas wannan dan wasa ne wanda Real Madrid ta kashe kuɗi da suka dace a kansa don ganin cewa ya zo ya tallafa ƙungiyar. Ga dan wasa Toni Kroos da Luka Modric a tsakiyar fili sun fahimci kansu sosai. Dama wannan shekara da shekaru suna taka rawa, kuma ya sun tabbatar da cewa Real Madrid ta dage ta rage tazarar da ke tsakaninta da Barcelona zuwa maki 6 a daidai wannan lokaci. A yayin da a ranar Lahadi za mu jira mu ga karawar ƙungiyar ta Barcelona A gasar cin kofin, wato a gasar cin kofin zakaru, a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain afon a ranar Lahadi mai zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club a daidai wannan gabar. Real Madrid dai ta riga ta rage wannan tazara, kuma za mu jira mu gani shin ya abin zai kasance ne, za a rage wannan tazara ne ko a'a tazaran zai ci gaba da kasancewa a yayin da ƙungiyar ta Real Madrid take ci gaba da fafutuka na ganin ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Barcelona kuma ta kare kambunta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To mu tsallake jerin wasanni da aka fafata. Duk da cewa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya tun a ranar Juma'a Inter Milan ta yi barin baki, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ta yi amfani da wannan dama da ta samu, inda Napoli tare da Victor Osimhen suka rage ta suka ƙara tazarar ka zai koma maki 18 kamar yadda ka sani a gasar ta cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya. Kazalika a gasar cin kofin Ligue ma mun ga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dan wasan ta Kylian Mbappe zai ƙwallo ƙungiyar ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata. Mu dubi wasanni da za a fafata a ranar Lahadi. Tun da misalin ƙarfe 3 Manchester United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton bayan wannan martani mai matuƙar muhimmanci da Manchester United ta mayar bayan wato karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ta casa su da ci 7-0. United a filin wasa na Old Trafford ta doke Real Betis da ci 2-1, ci uku ci huɗu kai da ɗaya afuwan, a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Yanzu ga su ga Southampton wanda ita ma take ci gaba da gwagwarmaya na ganin ta kasance a gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Manchester United dai a wannan wasa idan ka dube shi akan takarda a iya cewar ai za ta iya fita da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, amma bayanin shine dole fa 'yan wasan Manchester United sai sun jajirce na ganin sun tunkari wannan karawa, dan ƙungiyar ta Southampton ita ma za ta shiga wannan wasa da shirinta na cewar za ta samu ta doke abokan karawanta a wannan wasa na Manchester United, duba da cewar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci bayan wannan duka da ta sha duk da ta dawo da kwarin gwiwanta a karawan da suka yi a gasar cin kofin wato Europa za ta shirya tunkarar wannan wasa ko shakka babu. Southampton akwai jan aiki a gabanta. Karawa da Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda muka sani a baya bayan nan aiki ne. Kuma United tana sane da cewar a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana bin ta sau da kafa da ganin cewa ta ci gurbinta a saman wannan teburi. United tana mataki na uku, Tottenham tana mataki na huɗu. Kuma bayan nasarar da Tottenham ta samu, dole ne Manchester United ta shiga wannan wasa da tunanin cewa fa ya kamata ta samu nasara na ganin ta mai da tazaran yadda yake a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira muga wannan kara da Manchester United za ta yi, wanda tuni ya tabbata cewar dan wasan ta Marcus Rashford shi ya lashe gwarzon dan wasan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na watan Fabrairu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Erik ten Hag shine mai horaswa na wato watan Fabrairu na musamman wanda ya fi kowane mai horaswa taka rawa. David De Gea mai tsaron ragar Manchester United shine ya tabbata cewar ya lashe kyautar wato ƙwallo da ta fi curuwa wanda aka yi yunkurin zira a raga, wato Save of the Month kenan kamar da ake faɗa a turance. Dan wasan shine aka bashi wannan kyauta. Jerin 'yan wasan Manchester United kyautan wato ƙwallo da ta fi cuwa ne kawai ba a ba ƙungiyar ba, wanda Willian na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham shine dan wasan da ya lashe wannan kyauta. Dangane da Fulham, Fulham za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Babban labari ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya tabbata cewar dan wasa Gabriel Jesus zai dawo filin taka leda a wannan kara da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a Craven Cottage a ranar Lahadi. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham shi ma dai ƙarfe 3 za a fafata shi, yayin da 'yan wasan Mikel Arteta za su yi yunkurin ganin sun mayar da martani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Kamar da na faɗa a farko, tazaran maki biyu tsakanin ƙungiyar guda biyu, dole ne Arsenal su ƙara yunkuri na ganin cewa sun rage wannan tazara ko sun ƙara shi ya koma yadda yake maki 5. Filin wasa na wato Craven Cottage fili ne mai matuƙar haɗari a wannan kakar, dan gaskiya Fulham tana ba da matsala wa jerin ƙungiyoyi da take karawa da su a wannan filin wasa. Za dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ga Arsenal, wanda a kowane lokaci tana samun ansoshi ga dukkan tambayoyi da jerin kungiyoyi suke bata, musamman ma 'yan kwanakin baya bayan da ta farfado bayan dan ƙalubale ta fuskanta a wasanni ta fafata a 'yan kwanakin baya baya. Amma yanzu kan gaskiya ƙungiyar ta Arsenal tun bayan dokin Leicester City da ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, Arsenal ta dawo kan ganiyar ta, kuma mun gani ta canjar a gasar Europa. Amma duk da haka dai na fi tunanin Arsenal za ta kwashi maki 3 a wannan karar da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasan na Craven Cottage. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona da filin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club a filin wasa na ƙungiyar ta Athletic Club San Mames. Wannan filin wasa dai shi ma wani fili ne mai matuƙar haɗari ga dukkan jerin kungiyoyi da suke danganawa. Idan ban manta ba, Real Madrid ta je wannan filin wasa ita ma da gumin goshi da sha. To Barcelona dole ta sanya wannan a cikin zuciyarta. Kuma aina take shirin tunkarin wasa mai matuƙar muhimmanci na El Clasico, wasan hamayya, dole ta san cewar fa sai ta yi yunkuri na ganin cewar ta tsira da 'yan wasanta ba tare da raunuka ba a filin wasa na wato San Mames din, duba da hadarin da wannan filin wasa yake da shi. Dole Barcelona ta samu nasara a yunkurin da take na ganin ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Club kuwa za ta yi yunkuri na ganin cewa ta dama abubuwa ga ƙungiyar ta wato Barcelona, duba da cewar ita ma ƙungiya ce wanda take da fata a wannan kakar na ganin ta samu wani mataki mai kyau a teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Barcelona, za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan wannan karawa da Barcelona za ta yi a gasar cin kofin wato La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. Da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za mu kasance lafiya.